Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Daga Masana'antar Kannywood. Shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha ta Arewa 48 TV. Da fatan dai za ku danna kalmar nan ta alamar subscribe domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka dora. Kuma kar ku manta ku danna alamar nan ta like. To, a cikin shirin namu na yau muna tare da wani babban bako wanda yana ɗaya daga cikin masoya wannan mawaƙi, wato Kawu Ɗan Sarki. Malam, a yi sallama ga masu sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, na san masu sauraro za su so su ji sunan wanda muke tare da shi a cikin wannan shiri.
Sunana Jamilu.
Malam Jamilu, ga ka a cikin wannan shiri namu Daga Masana'antar Kannywood. Shin a cikin waɗannan taurari waɗanda tauraruwarsu take haskawa a wannan masana'anta ta Kannywood, wane ne gwaninka?
Gwanina shine Kawu Ɗan Sarki.
Kawu Ɗan Sarki. To, menene ya ja ra'ayinka a cikin waƙoƙinsa ko kuma kake sauraron wannan mawaƙi?
Gaskiya ina sauraron waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki saboda suna sa nishaɗi, kuma waƙoƙi ne masu faɗakarwa da nishaɗantarwa a duk lokacin da kake sauraron su.
Wane irin yanayi kake ji yayin da kake jin wannan waƙoƙi na mawaƙi Kawu Ɗan Sarki?
A yanayin da nake ji gaskiya, in dai ina jin waƙoƙinsa ina cikin nishaɗi kuma ina jin daɗi a cikin zuciyata sosai.
Shin za ka iya lissafa mana kaɗan daga ciki ko kuma ka rera mana kaɗan daga cikin waƙoƙinsa, wace waƙa ce ko kuma wane waƙoƙi ne suka fi burge ka?
Waƙar da take burge ni ita ce Bini da Ƙauna da Ingallo na Ciwo.
Inda ka sani, ka san kowane mawaƙi yana da hanyoyin da yake sakin waƙoƙinsa wanda masoyansa suke binsa, suke saurarar waƙoƙinsa yayin da ya saki waƙoƙinsa. Shin kai ta wace hanya kake samun waƙoƙin wannan mawaƙi Kawu Ɗan Sarki?
Gaskiya ina samun waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki ta kan hanyar wayata, domin da zarar ya ɗora wani abu nasa sabo ko waƙarsa, zan yi ƙoƙari in bincika in gani, da na ganta kuma zan ɗauko ta in ci gaba da ji.
To, wanne fata kake da shi ko kuma wace shawara za ka ba wa wato mawaƙa masu tasowa a cikin wannan masana'anta?
Gaskiya fatan da nake da shi ko shawarar da zan ba wa mawaƙa masu tasowa shine su dinga yin waƙoƙi masu ma'ana da nishaɗantarwa da faɗakarwa, don haka ka samu ka kai gaci har a dinga sauraron waƙoƙinka kamar yadda ake sauraron waƙoƙin manyan mawaƙan nan irin su Kawu Ɗan Sarki.
Menene fatanka na ƙarshe ga shi wannan mawaƙi Kawu Ɗan Sarki?
Fata na ƙarshe, ya ci gaba da yi mana wannan waƙoƙi domin suna nishaɗantar da mu, suna faɗakar da mu, muna jin daɗi kuma muna tare da shi a kullum ko da yaushe da zarar da ya ɗora waƙoƙinsa.
To, Malam Jamilu, mun gode da wannan amsa gayyata da kai a cikin wannan shiri namu Daga Masana'antar Kannywood. Masu sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani sabon shirin. Da fatan dai za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta Arewa 48 TV. Mun gode, kar ku manta dai ku danna alamar subscribe tare da alamar like.